Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya gyara zama ya ce, "Zan so kuwa ji Alhaji, idan za ka gaya min, domin ni ma kaina a ɗaure yake a game da al'amarin Suleiman." Ya yi jim shiru, tunaninsa ya zurfafa. Sannan ya fara da cewa, Alhaji Abdulrashid Yusuf haifaffen ƙauren Juli ne ta cikin birnin Zaria. Babban ɗa ga Imam Yusuf Ƙauren Juli, ya yi zurfin karatun Muhammadiyya, sannan ya kai matakin masters a karatun boko, kafin ya yi auren fari da Hajiya Suwaiba a lokacin da yake babban ma'aikaci a ma'aikatan ayyukan gona ta tsohuwar jihar Kaduna, wato zamanin da suke haɗe da jihar Katsina. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Mairo ita ce ya ta biyu a gidan kuma auta, sai dai ita bata sami isasshen karatun boko ba, aji 6 na firamare kawai ta kammala aka yi mata aure. Amma saukakkiyar Alƙur'ani ce a cikin garin Dutsen Abba ta yi aurenta, kuma suna zaune lafiya da mijinta shekara da shekaru, babu haihuwa kamar yadda abin yake a gidan Alhaji Abdulrashid. Wannan al'amari ya ci gaba har zuwa lokacin da gwamnati ta ƙirƙiro da hukumar bunƙasa kogin Naija da raya karkara ta jihar Kaduna. Alhaji Abdulrashid ya samu nasarar zama darakta na wannan hukuma. Likafa ta ci gaba sosai, kowa yana jin daɗin Alhaji Abdulrashid a matsayinsa na mutum mai son zumunci da kishin al'ummarsa. Shi yasa a koda yaushe aka zo rabon kayayyakin da suka shafi aikin noma, jama'ar ƙauren Juli ba su da matsala, musamman taki da ingantattun iri na zamani. Babu shakka mutanen gunduman ƙauren Juli na alfahari da wannan ɗana su. A wannan tsakani ne cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ba wa Mairo ciki bayan ta shafe shekaru 17 a ɗakin mijinta. Lokacin haihuwanta ya zo ta haifi ɗanta namiji, son kowa ƙin wanda ya rasa, kuma Allah ya ci da shi sunansa Suleiman. Ba ƙaramin alkhairi ta samu ba daga yayanta har da ƙaton ragonta na suna. Aka yanke wa Suleiman raguna guda biyu. Bayan shekaru 3 da haihuwar Suleiman, mahaifinsa ya kwanta ciwo. Wasa-wasa sai da ya yi shekara 1.5 a kwance. Ɗawainiyarta ta ƙara hawa kan Alhaji Abdulrashid, kasancewar Isiya ba shi da ƙarfi kuma babu mai tallafa masa a danginsa. Ma'ana kowa ta kansa yake yi wajen neman abin da zai ci. Wannan ciwo da iya binciken asibiti sun rasa ainihin gano ko menene yake damunsa, har ya kai ga ya rasa rayuwarsa. Bayan shekara 1.5 yana jinya, rasuwar Isiyaku shi ya buɗe shafin farko na makomar ɗan tilan ɗansa a duniya, wato Suleiman, inda ya koma ƙarƙashin kulawar 'yan uwan mahaifin nasa, yayin da ita Mairo ke zaman takaba. Bayan ta ƙare ta nemi komawa gida gaban iyayenta, ta kuma samu amincewar yin hakan daga mahaifinsu, saboda har yanzu tana da ƙuruciyarta, tana da buƙatar sake sabon aure. Sai dai shi Suleiman dangin babansa ba su ba ta shi ba, a cewarsu tunda aure za ta sake yi dole ya zauna a gidansu, abin da bai yi wa Mairon daɗi ba, don ta san tabbas Suleiman zai fuskanci matsaloli na maraici, amma babu yadda ta iya ne, dole ta haƙura. Ta kirne ta miƙa neman taimakonta ga Allah. Bata haɗa wata 3 ba aka ɗaura mata aure da Malam Lado, wanda shi ma Tasa matar kwanta dama ta yi shekara guda kenan da ta wuce. Allah da ikonsa a cikin shekaru 3 ta haifi 'ya'yanta guda biyu, Raliya da Halima, wacce ake kiranta da Asabe, saboda sunan kakar Malam Ladan ce. Duk da hankalinta a kwance yake a gidan mijinta, a koda yaushe tunaninta yana kan Suleiman. Saboda ya tashi a halin yanzu ya kamata a ce yana makaranta ko yaya ne ne yana samun ilimin zamani. Ina, Suleiman bai samu wannan gatan ba, na Muhammadiyyar ma bai samu ba, ballantana ma ta bokon. Aikinsu kawai rani da damuna ne, suna tafe cikin gona sai yawo kuma a gari, babu suturar kirki a jikinsa, ko ta ɗinka masa ta aiko masa da su, rashin kulawa ke sa su lalace nan da nan. Haka takalma ma ba sa sati a ƙafarsa za a neme su a rasa, ko ya ɓatar da shi da kansa, ko kuma a cikin yaran gidan wani ya ɓatar masa. Da al'amarin ya buwayi Inna Mero sai ta ƙyale ta kauda idonta a kansa, duk da abin yana mata ciwo sosai, kuma abin da ta gudu kenan, don ta san dangin mahaifin Suleiman ba su damu da sha'anin ilimi ba tare da ba iyalansu kulawa irin yadda ya dace. Isiyaku ne kaɗai yake da wannan buri a rayuwarsa, gashi Allah bai yi masa tsawon kwana ba. Haka rayuwa ta kasance har zuwa ranar wata Asabar shekara ta 1979 cikin gidan Alhaji Abdulrashid da ke Barnawa, Kaduna. Shigar fararen kaya ya yi, wando da riga haɗe da malin-malin, ya ɗora ƙubensa mai tsada a ka, ya dubi Hajiya Suwaiba da ke zaune a gefensa ya ce, "Ni fa na yi harama." Ta ce, "Yau kam sammako za ka yi Alhaji, na ga ka shirya da wuri ne." Ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, "Na jima ban je gida ba saboda tafiye-tafiyen da muka sha zuwa kudu. Shi yasa na ga ya kamata na ɗan leƙa gida don mu samu isasshen lokaci da su baba." Ta ce, "Hakan ma ya dace, to Allah ya tsare, a sauka lafiya." Ya amsa da cewa, "Amin summa amin, ina fatan duk kayayyakin nan an zuba su cikin mota." Ta ce, "Tuni ai Magaji ya shirya su a bayan boot." Ya miƙe yana faɗin madalla. Tare suka fito ta yo masa rakiya jikin motarsa ƙiran Peugeot 504 kalar sararin samaniya. Suka yi sallama. Direbansa Magaji ya buɗe masa ɓangarensa ya shiga, sannan ya koma mazauninsa. Ya ja motar suka ɗauki hanya. Isowar Alhaji ke da wuya tun a hanya jama'a ke ta ɗibar gaisuwa. Inda ya ga wasu dattijai ya sa direbansa ya tsaya ya fito ya gaishe su sannan ya wuce. Direba ya fakin a ƙofar gidan liman wanda tuni Alhajin ya gyare shi da siminti ya fita daban da sauran gidajen cikin karkaran gaba ɗaya. Yaran da suka yi zugar rakiyar motar tasu suka kwashe kayan suna shiga da shi cikin gida, wanda kuma ba su iya ɗauka ba Magaji ya taimaka musu. Mahaifiyarsu Gwaggo Atine ta fito da murnarta ta tarbe shi, suka ranka ya ɗaki tana masa lale marhabin. Ya zauna suka gaisa ya tambayi babansa. Ta ce bai daɗe ma da fita ba. Ta kawo masa ruwa ta koma ta sallami yaran da suka shigo da kaya, duk ta yayyanka musu lemu, mutum biyu guda ɗaya. A cikinsu akwai Suleiman, shi ne yaro na ƙarshe da ta miƙa wa lemu ɗaya. Ta ce, "Ka kuwa gaida baban naka?" Ya kaɗa kai, ta sake faɗin, "To me kake jira ne? Wuce ka je ka gaida shi." Ya yi gaba tana biye da shi har cikin ɗakin nata tana faɗin, "Sakaran yaro kawai, gaisuwar ma ba za ka iya yi ba sai an gaya maka shi." Alhajin ya zubo musu ido yana murmushi yayin da yake zubewa a gabansa. "Wane ne wannan kuma Gwaggo?" Alhaji ya tambaya. Ta ce, "Sule ne fa, ɗan bautar ƙasa, ashe bai zo ya gaishe ka ba." Ya ce, "Sulen Mairo, shi fa, ina kwana?" In ji Suleiman kenan. Ya amsa yana ta fara'a, "Ya iyayen naka, duk suna lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ajinka nawa ne a makaranta?" Ya yi shiru yana ‘yar dariya. Gwaggo ta ce, "Makaranta, da dai kunya nawa yake nomawa ka tambaye shi da ya baka amsa." Ya tambaya, "Kina nufin baya karatu ne?" Ta amsa, "Hakan nan yake zaune." Fuska a yamutse ya ce, "Me yasa tuntuni ba a sanar da ni ba?" Ta ce, "Menene amfanin sanar da kai ɗin tunda ba mu da iko da shi? Su haka 'ya'yansu suke yawo, ba su damu da Muhammadiyyar ba ma, ballantana su samu bokon."
Ya ce, to gaskiya da sake hakan ba zai yiwu ba. A ɓatawa yaro rayuwa babu gaira babu dalili. Kyakkyawan yaro kamar wannan ya taso babu ilimi, ai an yi asara babba. Ta gyara zama ta ce, ya fai kyan gani ne da ka gan shi nan, dan ɗan kwana ukun da ya a nan ya samu wanka akai-akai, baka ga uban kirci da yake jikinsa ba, sai da uwarsa ta kuka da ta gan shi. Ya kaɗa kai cike da tausayi ya ce, har da laifin ku fa gwaggo, ni da an sanar da ni da na nuna musu nawa ikon. Ai ba hujja ba ce don suna dangin ubansa a ce su kaɗai ke da haƙƙi a kansa, uwarsa ma ai tana da nata haƙƙin. Maraya kuwa yana da haƙƙi a kan kowa ya bashi kyakkyawar kulawa, amma wannan ai naƙasu ne ga rayuwarsa, ina amfanin shi. Ya dubi Suleiman, kai, ruga gidan innarku ka ce idan baban Asabe yana nan ta tambaye shi ta zo ina kiranta. Ya ce to, ya miƙe ya yi waje da saurinsa. Alhajin ya dubi gwaggo ya ci gaba da cewa duk wanda ya taimaki maraya yana da babban rabo, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi kafaɗa da kafaɗa za su shiga aljanna da duk wanda ya taimaki maraya, ya kula da shi, ya ɗauki nauyin duk wata ɗawainiyarsa, shi ma ya ji daɗi tamkar yara masu ubanni. Ni na yi zaton dangin babansa za su iya ne domin su ne hakkin farko ke wuyansu, tunda sun kasa to mu dangin uwarsa za mu ɗauka. Allah ya taya mu riƙewa. Gwaggo ta numfasa ta ce, amin summa amin, babu shakka ka yi dogon tunani, kuma ko malam ya yi maganar nan jiya jiya yana ta faɗa an bar yaro babu karatu. Ya ce ni na san babansa zai so ya yi karatu don Isiyaku wayayye ne duk da cewa bai yi zurfin karatu ba. Mutum ne shi mai ƙoƙari da kishin kai, insha Allahu ɗansa ba zai tagayyara ba. Yana rufe baki ya ji sallamar Mairo. Kai, ba dai har ka je gidan ba, duk suka haɗa baki. Ta ƙarasa shigowa ɗakin cike da murna tana faɗin, a hanya muka haɗu da shi, dama malam ya shigo ya gaya min cewa ya ga wucewar motanka, shine na ce masa zan zo mu gaisa. Ta zauna, Alhaji na cewa Allah sarki, to ya kwana biyu ya kuma yara? Ta amsa suna nan lafiya, ya su hajiya. Shi ma ya amsa mata ƙallau take, ta ce duk a gaishe ku. Wannan Raliya ce koko Asabe? Gwaggo ta amsa Asabe ce, baka ga ɗan hancin ba, kamar Allah ku ta kashi a bango. Suna ta dariya, Alhajin ya ce gwaggo kishi kike yi, hala ita baba ya fi so a ciki. Ta ce shi Raliya ya zaɓa, ta fi hanci ga fari. Mero ta ce fari ai ba shi ne kyau ba gwaggo, ko baki ji ana cewa wasu ba don fari ba ai sai bola. Ta ce o baƙi ne mai kyau, Alhaji ya amsa, haka ma Bature ya ce da kansa. Ta yi ‘yar dariya ta ce lallai kuna son ‘ya'yan nan naku, na bar maganar nan tun da kun karkare ta. Suna ta dariya, Alhaji ya gyara zama ya ce Mairo, ashe Suleiman baya karatu. Na zo na ga yaro duk ya lalace, ya dawo ɗan ƙauye fitik kamar maras gata. Me yasa baki gaya min batun tuntuni? Ta sunkuyar da kanta tana ɗan murmushi saboda kunyar ɗan fari. Ya ci gaba da faɗa, haba, baki ji yadda raina ya ɓaci ba da na gan shi jiki duk kirci. Kai sunkuye ta ce da shi, to ai yaya Alhaji su gwaggo ne ya kamata su gaya maka, ni kuma ganin ba su tanka ba, shi yasa ni ma na kau da kaina. Gwaggo ta ce mu ɗin ma abin na damun mu, amma sun fi mu ƙarfi kuma a wajensu yake, sannan ba wai an ware shi ba ne, kaf 'ya'yansu haka suke sake su kamar tumaki. Ni yanzu ma tsoron abin da zai biyo baya shi nake gudu idan aka ce za a karɓe shi. Waɗannan mutanen masu fassara magana kala-kala. Alhaji ya ce da kaina za mu tafi da baba, ai wannan ba hujja ba ne, don nasu yaran ba sa karatu, shi kuma sai a ƙyale shi haka, alhalin akwai yadda za a yi. Wallahi ni ban sani ba ne, da tuni na yi wa tufkar hanci, gara su 'ya'yansu ne, shi kuwa wannan maraya ne. Akwai bambanci sosai a tsakaninsu. Allah ya shigo da baba lafiya, yau yau ɗin nan zan tafi da shi. Gwaggo ta numfasa ta ce to Allah dai ya sa a yi nasara a kansu. Suleiman kam yana buƙatar taimako, za a kuma taimaka mishi da yardan Allah cewar Alhaji, sai mun cire masa rigar maraicinsa. Fuskar ta cike da murna ta ce Allah ya baka iko.
Suka amsa gaba ɗaya da cewa amin. A masallaci Alhaji ya haɗu da mahaifin nasa bayan kammala sallah, suka rankayo gida, abinci suka iske a ijiye na jiransu. Nan tsakar gida katuwar tabarma da ta yi wa wajen inuwa suke zaune gaban kwanonin abincin. Sanin Alhaji masoyin tuwon dawa ne miyar kuka, shi gwaggwata rangaɗa masa, miyar kuwa ta samu isasshen nama da lafiyayyar daddawar kalwa. Sannan ta kwalala mata man shanu yana yawo a samar miyan. Shi yasa daɗinta baya misaltuwa, tuwo kam ya tuƙu luƙui-luƙui sai wucewa kawai yake yi. Mairo ta kawo musu ruwan ɗauraye hannu suka ɗaure, suka jefa hannayensu tare suka fara cin abincin. Sun ɗan yi shiru na 'yan mintoci kowa yana tantance zaƙin miyar kafin Alhaji ya ce, "Akwai fa magana baba." Ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Ashe Suleiman baya karatu, shi ne ban sani ba." Ya ɗan muskuta ya dube shi ya ce, "Baya yi Abdulrashid, kuma kai kanka ka san ba zai yin ba tun da gidansu ba karatun ba ne a gabansu. Babansa ne kaɗai ya samu da ƙarfin tsiya ya gama sakandire. Ni kuwa na sa ido ne saboda ba ni da ƙarfi a kansa." Da sauri Alhaji ya amsa, "Ku daina faɗar fa haka baba, ya za a ce ba mu da ikon komai akan yaro bayan musulunci ya ba mu namu ikon. Ka gane ko baba, babu wata doguwar magana daga nan idan muka gama cin abinci muna tashi dutsen Abba za mu nufa. Yin me? Karɓan Suleiman daga hannunsu tunda sun kasa riƙe maraya, daidai kuma da tsarin babansa." Ya ɗanyi shiru kansa a sunkuye kafin ya ce, "Allah ya sa mu iya." Ya ce, "Insha Allahu ma za mu iya." Suka ci gaba da cin abincinsu suna hirarrakin duniya. Ƙarfe 3 suka fito tafiya, ga kuma jama'a birjik sun zo gaishe shi. A gurguje ya gana da su, sannan ya musu hasafin da ya saba, kowanne aka miƙa masa nasa cikin ambulan. Alhaji da Baba Liman na baya, Suleiman na gaba ya baza kunnuwa murna kamar ta kashe shi. Ya shiga mota, direba ya ja su sai dutsen Abba. Suna tsayawa ƙofar gida yara suka yanyame motar suna ihu, "Ga Sule, ga Sule." Bakinsa har kunne suka fito. Ya yi cikin gida da sauran yara da sauri bayan 'yan gaishe-gaishe da 'yan uwa da mahaifinsu Isiyakun. Aka kawo musu ruwa suka kukurɓa kafin Liman ya ce, "Magana ke tafi da mu Malam Tanko a kan Sule, amma ga Abdulrashid nan zai yi muku bayani, tare da fatan kuma za ku fahimce shi ku ba shi haɗin kai." Ya duba Alhaji ya ce, "Abdulrashid, yi musu bayani." Ya gyara zama ya ce, "Baba, maganar Sule ce ta kawo ni. A haƙiƙanin gaskiya so nake yi in roƙi arziki ku bani shi in riƙe, saboda ni ma in rinƙa jin motsin yara a gidana, tunda har yanzu ni Allah bai nufe ni da samu ba. Wannan shine abin da ke tafe da ni, tare da fatan kuma za ku karɓi roƙona." Malam Tanko ya shiru tsawon lokaci kafin ya nisa ya ce, "Gaskiya Alhaji, ka zo min da babban batu wanda da ba don kai ba ne babu wanda zan saurara a kan wannan maganan, domin mu 'ya'yanmu ba ma ba da su riƙo, a nan suke girma cikin dangi kuma su taso cikin sana'ar mu ta noma. Kai daga ganin Sule ka san ba ragon namiji za a yi ba, don ko a yanzu duk tsaransa ba sa kamo shi idan ya kama fatanya. Bugu da ƙari ina kallonsa tamkar ubansa, sosai yake ɗebe min kewa, amma ba zan hana ka ba Alhaji, uzurinka mai ban tausayi ne, saboda haka ga Sule nan duniya da lahira na mallaka maka shi. Suka dubi juna Alhaji Abdulrashid da Baba Liman, kowannensu ya yi ajiyar zuciya. Liman ya ce, "Alhamdulillahi, na yi farin ciki da wannan karamci Malam Tanko, Allah ya bar zumunci." Alhaji shi ma ya karɓa, "Ni ma godiya nake baba, Allah ya bani ikon riƙe amana." Duk suka amsa da cewa amin. Haka ‘yan uwan marigayi Isiyaku kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Daga ji ka san akan dole za su ba da Suleiman. Matan gida na ta mamaki, wasu na faɗin shi kenan Sule zai zama ɗan birni. Ya yi sallama da kowa ya shiga mota. Ko da ma 'yan tsummo karansa na can ƙauren Juli da ya je da su. Sauran yaran gidan suka yi cirko-cirko da gani suna kewar ɗan uwan nasu ne. ₦1000 Alhaji ya ciro ya ba su, ya ce su kucincina babu yawa ne. Take nan ya ƙara siye su, suka kama hanya cike da murna.
Kamar yadda suka bar zuri'ar Malam Tanko baki har kunne suna rabon kuɗi. Cikin 'yan mintoci Allah ya dawo da su gida. Daga yadda suka shigo cikin gidan, Gwaggo Atine ta tabbatar an yi nasarar tafiyan. Ita ma da murnar take musu marhabin. Bayan sun natsa a ɗaki, Gwaggo ta dubi Baba Liman ta ce, da alamun tafiya ta yi kyau. Ya yi murmushi ya ce, ƙwarai da gaske kuwa tafiya ta yi kyau. Hankali kwance Abdulrashid ya yi amfani da hikima, take nan Malam Tanko ya amince, amma duk da haka sai da aka gaya mana su ba sa ba da 'ya'yansu riƙo. Ta ce, ai dole ne Malam Tanko ya ce wani abu, ba komai tun da dai ya ba da shi. Ta dubi Suleiman ta ci gaba da cewa, yaro zai zama ɗan birni, iye saura kakkamai da hankali a wurin karatun. Ya sadda kansa ƙasa yana yaƙe baki. Muddin ka je ka rinƙa wasa ba ka karatun, to can za a maida ka ka ci gaba da noman. Ka fi son zuwa gonar ko da yawon ciyawa, in ji Gwaggo. Ya maƙale kafaɗa yana kaɗa kai. Alhaji ya ce, to mu bari mu lallaɓa sai kuma an kwana biyu. Ina da tafiye-tafiye cikin wannan watan ne. Duk suka ce, to shi kenan, Allah ya tsare, ya yi albarka. Ya ce amin. Gwaggo ta miƙe tana cewa, maza ka ɗauko jakar kayanka. Alhaji ya ce, wani kaya kuma? Ai ku bar su nan kawai, ku ba da sadakansu. Ina za mu da waɗannan tsummokaran? Ta wuce tana ‘yar dariya. Gaba ɗaya suka fito daga cikin ɗakin. Alhajin yana miƙawa mai rawasu sababbin kuɗi 'yan naira biyar biyar. Shi kansa bai san adadinsa ba, tana ta zuba godiya. Ta nufi Gwaggo da ke fitowa da wani ɗaurin buhu ta karɓa. Alhajin ya ce, me kuma muka samu ne a buhu, Gwaggo? Ta ce, duk saƙon Suwaiba ne, tsarabar ƙauye ce, idan ta kwance za ta gani. Ya ce, ina fatan babu daddawa a ciki. Suka bushe da dariya. Daddawa 'yar baƙin jini ba a san ɗaukar ta, amma yanzu ka gama lashe ta a cikin miya. Ya ce, ai ba cewa na yi ba ta da daɗi ba Gwaggo, kashe mota take yi da wari. Ka ji but ɗin motarka ya yi sati yana mai da bayani. Dariya suke ta yi har ƙofar gida. Daddawa kam akwai ta a ciki. Don na san abokiyar tafiya ce cikin girkin da Alhaji ka fi so. Ko kuwa? Ya ce, kin ji gaskiya gwaggona, to mun gode. Magaji direba ya taso da sauri ya karɓi kayan ya jefa shi a bayan but ya rufe, yayin da Alhaji da Sule suka shige mota yana ƙara sallama da iyayen nasa. Direba na zama ya tada mota ya ja suka rankaya, su Goggo na ta musu fatan sauka lafiya. Ita ma mai raba ta ɓata lokaci ba, ta kwashi tsarabar da Gwaggo ta ɗebo mata ta wuce gida cikin jin daɗi da murnar tafiyar Suleiman Kaduna. Suna isowa Kaduna ba su wuce gida ba sai da Alhaji ya sa direba ya aje su a wani ƙaton shago inda ake siyar da kayan yara na zamani kuma na yayi. Alhaji ya zabgo wa Suleiman ingantattun suturu cikin farashi mai sauƙi da kuɗi ƙalilan masu albarka. Sannan ga takalmansa sandal ƙafa uku da kambas sai silifas ɗan Madina na wanka da yawon tsakar gida. Kaya niƙi-niƙi suka isa gida, farin ciki Suleiman ya ƙara haɓaka, murna kamar ta kashe shi. Suka isa gida ya rungumo ledojin kayansa. Magaji ya rungumo buhun tsarabar Hajiya Suwaiba suka shiga falo. Suleiman na ta zara ido don bai taɓa ganin ƙayataccen muhalli irin wannan ba. Lokacin da ake zuwa da shi a goye yake babu wayau. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.